Kallo da sauraron tashar Muhasa da ke yada shirye-shirye a kan mita 170 ta decoder StarTimes da kuma ta lamba ta 90.3 a zangon FM, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannan ku da jimirin kasancewa da mu a daidai wannan lokaci. Muhammad Awal Suleiman ne ke muku lale marhaban ta cikin wani sabon shiri na musamman. A yau muna tare da Muhammad Said Nakance, ɗan asalin jamhuriyar Nijar, mai aikin jarida kuma malami a Najeriya. Muhammad Said Nakance, barka da shigowa tashar Muhasa TV da rediyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Muhammad Said Nakance ba bako ba ne a wannan shiri. Mun sha tattaunawa da shi dangane da wasu al'amura da suka shafi jamhuriyar Nijar. A wancan zama da muka yi, mun dubi wasu daga cikin al'adu ne. Amma a yau, Malam Muhammad Sa'id, an wayi gari da asuba sai ga sanarwa daga gwamnatin mulkin soji ta jamhuriyar Nijar na cewa an karɓe izinin a zama ɗan ƙasa da aka baiwa waɗansu mutum tara. Daga cikinsu akwai jigajigai a gwamnati, akwai sanannu masu faɗa a ji. Me ya faru ne? Kuma waɗanne mutane ne waɗannan?
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar da ka faɗa, ranar 10 ga watan Oktoba na wannan shekara ta 2024, gwamnati ta soja ta riko ta jamhuriyar Nijar sun tattauna kuma an fitar da sanarwa. Sakatare janar na gwamnati ya fitar da sanarwa waɗannan mutane tara 'yan asalin jamhuriyar Nijar ne. An haife su a jamhuriyar Nijar kuma da iyayensu duka gaba ɗaya. To yanzu wani tudu wani gangare, gwamnati ta karɓe ko kuma ta janye kasancewarsu 'yan Nijar, amma na wucin gadi. Na wucin gadi. Tunda aka ce wucin gadi kenan abin bai tabbata ba dindindin. Sai kotu ta tabbatar. Kotu za ta iya tabbatarwa, za ta iya rangwamtawa. Amma dai kamar da ake cewa abin da wuya gurguwa da auren nesa. Idan dai tafiya za a yi a ƙafa. Ko ba haka ba? An karɓe ko kuma an dakatar da su daga zama 'yan Nijar a yanzu. Haifaffun Nijar ne, ka san da Faransanci nationalité, izinin zama ɗan ƙasa. To an janye waɗannan nasu, su yanzu su daina amfani da wannan izinin zama ɗan ƙasa na Nijar ɗin.
To ina za su je?
Ba a ce ba an kore su daga ƙasa, dama ba sa nan. Mafi yawansu ba sa ƙasar dama. Dalilan da suka sa ko kuma abubuwan da suka yi suka jawo musu wannan matsalar daga ƙasashen waje suke yi. Mutanen nan tara gaba ɗayansu a cikin waccan gwamnati da aka kifar suke. Ma'aikatan gwamnati ne. Wasu suna ba shugaban ƙasa shawara, wasu suna aikin sadarwa. Akwai tsohon minista ma a cikinsu. Kuma mashawarci ga shugaban ƙasa. Waɗannan mutane su tara, ɗaya bayan ɗaya za mu bi su. Abin da kuma mutane kamata su sani, kowanne abin da yake cikin takardarsa ta shaidar cewa shi ɗan Nijar ne, da ranar da aka haife shi, da garin da aka haife shi, da sunansa da na mahaifinsa da na mahaifiyarsa duk suna ciki. Kenan kaga shi ne kawai. Kowa idan ya ji shi ne. Na farko
ce ai a ce Muhammad Sa'id, ka riƙa tunani, eh to ai ni ana sa na kance.
Yawwa. To za ta iya yiwa Muhammad Sa'id na kance, ta iya yiwa a kancan ma, ko kuma masu laƙabi da na kancan. To amma dai ko sunan mu ɗaya, garin mu ɗaya, kowa san mahaifinsa, kowa san mahaifiyarsa. Ko ba haka ba?
Wato kwakwaf kenan.
Yawwa, kwakwaf aka bi. To na farko dai akwai Rhissa Boula. Rhissa Boula ɗin wanda kuma an san shi yaƙi ma ke da gwamnatin, kuma da jagora ne na tawaye a Nijar. To wannan shi ne na ɗaya da ya zo a kan list na wannan takardar. An janye masa tasa. Akwai Pagui Hamidin Abdu, shi ma an janye tasa. Sannan akwai Ahmadu Ngande Hamid, shi ma an janye tasa. Akwai Abdulkader Muhammad, wanda shi ɗan midiya ne, ya yi suna sosai. An san shi da shiri da yake yi kullum, sai ya yi shiri tun da aka yi juyin mulki akan lalata gwamnatin nan ta soja ko rashin faɗin alkhairinta, wanda aka fi sani da Mai Dalili. Sannan akwai Abdu Muhammadu Tarka, Abu Muhammadu Tarka, shi wannan janar ne ma na soja. Sannan akwai Dauda Jibo Taku Bakwai da Karingama Wali Ibrahim Da Haruna Gazobi Suleiman da Musa Mummuni. Waɗannan su ne tara wanda a yanzu dai sunansu ya fito, gwamnati ta yi sanarwa kuma duniya ta shi.
A bayanan da aka fitar an ce kamar ana zargin su da cin amanar ƙasa. A matsayinka na ɗan jarida kuma ɗan asalin jamhuriyar Nijar mai kuma sa ido da bin ƙwaƙƙwafin abubuwan da ke faruwa, menene gaskiyar abin da ya faru?
To, haƙiƙa wannan maganar ita ce ta farko. Cin amanar ƙasa, haɗe baki da wata ƙasa mai ƙarfi ta waje wanda ake ƙoƙarin lalle-lalle sai an kawo wa Nijar hari. Sai an tarwatsa duk wani tsari na ci gaba na Nijar a ƙarƙashin gwamnatin riƙon ƙwarya ta soja. Wanda yake kuma kaga shi mulkin nan dai idan ka dube shi, menene ake nema a cikin mulki? A yi adalci, a zauna lafiya. To su ba sa fatan wannan wa Nijar gaskiya, duk da cewa fa kuma danginsu suna Nijar. Danginsu da abokansu duk suna Nijar. Su ne dai suka gudu suka bar Nijar ɗin suke abubuwan da suke yi daga waje, wanda yake a cikinsu ma dama akwai waɗanda ake neman ruwa a jallo an faɗa. To ka san hukuma tana aikinta a ƙarƙashin ƙasa wani lokacin. Wannan shine babban dalilin da ya sa wannan cin amanar ƙasar da ka faɗa shi ne ya jaza musu wannan matsalar. Ba su da wani aiki kullum sai ya za a yi a tona wa gwamnati asiri, wanda yake kuma ƙasarka bai kamata ba ka mata haka. Ƙasar da kake so kake ƙauna ta rene ka, ta maka riga ta maka wando, saboda kana cikin gwamnati yanzu baka ciki. Bai kamata ba mutum yawa ƙasarsa haka. Idan dai har ya ɗauki ƙasarsa a uwa, mutum baya tona uwarsa asiri. Ko Bahaushe ma yana cewa misali ko kwarton uwa mai wuyar kamawa. To ba ma kwartancin ba aka yi. Haka kawai mutum ya bi gari yana tona uwarsa asiri. Za ta ji daɗi? Ba ta ji ba daɗi.
Da suna cikin wacce gwamnati da su Cani suka hambarar.
Ƙwarai kuwa.
Na'am. To a matsayinka na ɗan jarida, waɗannan zarge-zarge sun tabbata? Ko da misali na san kai ba alƙali ba ne, amma za ka iya ba mu misali ɗaya biyu da za ka iya cewa eh, a lokaci kaza akwai abin da ake ganin wani ya yi mai kama da
To yanzu kamar misali shi wannan Abdulkadir Muhammad Mai Dalili. Shafi ne ma da shi musamman a abin nan shafukan sada zumunta, kullum sai ya yi shiri. Kullum sai ya yi shiri na talabijin. A yaɗa a duniya, yana da shafuka. Kaga wannan zahiri ne.
Abu ne da ya bayyana.
Abu ne da ya bayyana kowa yake gani, wanda kuma ba shi da ido yana ji da kunne. Kaga wannan zahiri ne. To ba a ƙasar ba yake. Ya aka yake samun bayanai na sirri? Ba shi ake. Wani lokacin abun idan suka faɗa gaskiya ne, wani lokacin kuma ƙarya ne, wani lokacin kuma an ƙara wa zawo ruwa ne.
Akwai waɗansu kalamai da ake cewa ana yi wanda kamar yake karya gwiwan sojoji da yaƙi da 'yan ta'adda da masu ƙoƙarin tada ƙayar baya. Daga cikin waɗanda aka ayyana a matsayin yanzu su an karɓe izinin zaman su 'yan Nijar, akwai wasu daga cikinsu da aka ce suna aikata irin wannan.
Gaba ɗayansu abin da ake zargin su kenan. Shi wannan ɗan jarida ne. Shi wannan Abdulkadir Mai Dalili ɗin. Shi yake yaɗa abin. Ko in ce shi yake yaɗa rashin alkhairin. A karantarwa tamu ta musulunci, ka faɗi alkhairi ko kai shiru. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu. To baya faɗin asali a aikin jarida akwai balancing. Ɓangare ɗaya yake ɗauka.
In ka ji ɓangaren nan ka ji ɓangaren
To shi baya jin ɓangaren alkhairin gwamnati. Sharrin kawai ke yaɗawa. Da kuma ƙari da yake yi. Da shi da waɗanda suke irin waɗannan ayyukan, wasu su rubuta a shafinsu. A cikinsu akwai masu shafi da suke yaɗa a misali Facebook haka ko WhatsApp. Shi kuma shiri ne yake yi kamar na talabijin haka.
Ya zauna ya yi bayani.
Ya zauna ya yi bayani. Soja yana bariki ko wani jami'in tsaro yana aiki ko yana jiran lokacin aikinsa ya je ya yi. Ya ji an yaɗa irin wannan labaran na ƙarya. Kaga su sojoji akwai abin da suke cewa moral. An datse musu shi. Kaga an sa musu fargaba. Ko ba haka ba? To haka su ma 'yan ƙasa. Soja ai ba daga sama bai faɗo, yana da iyaye, yana da 'yan uwa, kuma ɗan ƙasa ne. Yana abin kirki.
Wani yana masa zagon ƙasa, yana cewa ba ya yi. Wanda yake kuma an san yanayi.
Dole ne hankali ya tashi.
Hankalin da suke tayarwa, wannan hankalin da suke tayarwa ba wai ga jami'an tsaro kaɗai ya tsaya ba, har ga sauran talakawa. Misali, kana gona ko kana kasuwa ko kana ofis ko shago ko kana kiwo, ka gani a waya ko ka ji a rediyo ko wani ya zo baka labari, ai ko ka ji yanzu za a ka Nijar hari, za a yi wane ne, hankali ba zai kwanta ba ko a masallaci kake. To ba su da aiki sai wannan. Wanda yake kuma da ba a san su ba da wannan tsarin, sai da aka yi wannan juyin mulkin da gwamnatin nan ta zo suke mata ganin makiya suke wannan abin. Kuma duniya maƙiyi zai iya zama masoyi wata rana.
Gaskiya ne.
To su ba sa wannan lissafin.
To me wannan abin yake nufi gare su tunda an karɓe izinin su na zama 'yan asalin jamhuriyar Nijar?
To wannan da yanzu duk da yake na faɗa maka karɓewa ce ta wucin gadi. Hakan yana nufin yanzu duk abin da za su yi fa su san da sunan wata ƙasa suke yi, su ba 'yan Nijar ba ne. Ba da sunan 'yan Nijar ba za su yi wannan abin. Wannan a cikin haɗari suke da saran suka zo suka yi wani abu da sunan su 'yan Nijar ne. Ba 'yan Nijar ba ne. Za a jira kuma tabbatar abin daga kotu.
Wanda idan kotu ta tabbatar
Idan kotu ta tabbatar da hakan na dindindin, to kuma sai a jira mataki na gaba.
A lokacin ziyarar shugaban hafsan sojojin Najeriya Christopher Musa, ya bayyana cewa akwai kamar waɗansu da ke yin zagon ƙasa ga yunƙurin da ake na samar da zaman lafiya tsakanin sojojin Nijar da sojojin Najeriya. Ko akwai burbushin irin wannan batu da aka ɗauko yanzu a jamhuriyar Nijar a cikin jawaban nasa?
A wannan magana dai ta baya babu maganarsa. Amma idan muka yi tariyar baya, zuwan General Christopher Musa Nijar ai kaga ya daidaita abubuwa sosai. Saboda Nijar da Najeriya duk duniya an yadda fa ba a iya raba su. Kuma shi ma tabbatar da bakinsa. Su ma sojojin Nijar sun yarda da haka. Ko ba haka ba? Na san akwai a cikin maganganun da ya yi akwai mai muhimmanci da ya ce ba za su bari ba wasu bara gurbi su lalata zumuncin da yake tsakanin ƙasashen biyu, musamman ma ɓangaren zaman lafiya. Kuma mun ga alama. Saboda a baya-bayan nan kowa ya ga irin yadda ake kai kora daga nan Najeriya kuma daga can.
Daga nan su kora a tare musu,
Ƙwarai kuwa, kowa ya gani a zahiri an samu ci gaba daga zuwan Christopher Musa zuwa Nijar da ya yi da dawowarsa, wanda yake kuma ana jiran shi ma hafsan hafsoshin Nijar za a gayyace shi Abuja ya zo a ga da irin tasa maganar da zai zo. Sannan akwai tsarin da suka yi, ko in ce tanadi na zama a wata ƙasa da ba a bayyana ba, a ga yadda za a taimaka tsaro tsakanin waɗannan ƙasashe ƙawaye ko 'yan uwa wanda turawan mulkin mallaka suka zo suka raba Nijar da Najeriya. A cikin wani shirinmu da muka yi a baya na taɓa faɗin asalin tarihin sunayen daga ruwan nan ne da ake cewa River Niger da turancin Birtaniya ko kuma Fleuve Niger da turancin Faransa. Ba a raba hanta da jini.
Da turancin Faransa.
Ƙwarai kuwa.
Shine Faransanci.
Ƙwarai kuwa. Insha Allah.
Yanzu idan ka dubi yadda al'amura suke tafiya a jamhuriyar Nijar, a iya cewa su waɗannan sojoji suna tafiya da ra'ayin jama'ar Nijar kenan.
Shi wannan abin adalcin da ya kamata a wa waɗannan sojojin. Ba haka ba kawai aka wayi gari fa suka ce sun karɓe wa waɗannan mutane izinin zama 'yan Nijar. Akwai tanade-tanade da aka yi na doka dama, kuma a rubuce yake. Ba da kai ba ne aka yi. Akwai ayar doka ta kaza da kaza da ta tanadi kaza, su aka karanta aka yi wannan abun. Kuma wannan ba shi ba ne karon farko da aka yi a Nijar, an taɓa yi dama. Lokacin shi Bazoum Mohamed yana mulki, akwai wani marubuci da ya ta damunsa yake cewa ba ɗan Nijar ba ne, ba ɗan ƙasa ba ne. Haka aka yi doka aka kinkime shi aka kai shi iyakar Mali aka kora shi, aka ce ba ɗan Nijar ba ne. Shi kenan. Ai gwamnati ba ƙarya ba ce. An sallame shi. To su wannan nasu a yanzu mataki ne na wucin gadi na raba su da uwa Nijar. Ba a san ba kuma abin da kotu za ta yi, sai a jira a gani.
To madalla, masu kallo, bari mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo sai mu ɗora a daidai inda ɗorawan ta dace.
A wannan tattaunawa da muke yi da Muhammad Said Nakance, ɗan jarida da ke zaune a Najeriya amma ɗan asalin jamhuriyar Nijar. Tumadalla masu kallo da sauraron tashar Muhasa, barkanmu da dawowa a cikin wannan shiri na musamman inda muke tattaunawa da ɗan uwa abokin aiki Muhammad Said Nakance, ɗan asalin jamhuriyar Nijar, kuma muna tattaunawa ne dangane da wannan hukunci na mulkin soji na jamhuriyar Nijar da mataki da suka ɗauka na karɓe izinin zama ɗan ƙasa ga waɗansu mutum tara waɗanda a farkon wannan shiri Muhammad Sa'id Nakance ya lissafo mana su. Yanzu Malam Sa'id, zan so mu ji abin da ka gani tunda ka leƙa gida kwanan nan, kuma ka yi mu'amala da mutane, kuma kullum kunnenka yana can. Yaya al'ummar Nijar suka karɓi wannan hukunci kafin mu zo ga yadda suke ganin kamun ludayin jagororin na rundunar sojin jamhuriyar Nijar?
To, kai tsaye zan iya cewa wannan hukunci dama wasu tun daɗewa suke jira a yi shi. Akwai mutane 'yan ƙasa da ba ma hukuma ba da suke ganin hukumomin soji sun daɗe ma ba su ɗauki ba mataki a kan irin cin fuskar da ake musu. Kuma da waɗannan mutane tara da waɗansu, akwai waɗansu ma da mutane suke so a ce da ma sun biyo bayan waɗannan taran ko sun zo ma kafin waɗannan taran. Ƙwarai kuwa, ai abin kamar da masu iya magana suke cewa da yawa mutuwa ta shiga kasuwa. Wannan taran ni ina ga kamar gwaji ne, kamar gawa ce aka daka domin mai rai ya ji tsoro.
Wato kenan nan gaba akwai jigajigai ƙila za a iya ɓullowa.
Ba mamaki, kaga wannan taran da aka bayyana. Gwamnati an daɗe ana ja mata kunne ko kuma ana kira a gare ta ta ɗauki mataki a kansu. Waɗansu ma suna ganin wani abu kamar ba sojoji ba. Ka san yadda aka san tsarin soja na shekaru 30 baya
Akwai kama karya, akwai takewa da dannewa, eh.
da na yanzu gaskiya akwai matsala, akwai bambanci, akwai ci gaba.
Akwai bambanci.
Saboda da soja kawai sunansa za a faɗa ka ji ka firgita. Sai ya kasance a garinku akwai soja, kai a gidanku akwai soja, kai ka haifi soja. Kaga yau da gobe ana sabo da su, kuma kaga yanzu an samu ci gaba. Akwai kyakkyawar mu'amala tsakanin ko aiki aka turo sojoji, za ka ga ba daɗewa zanga-zangar da aka yi misali a Najeriya. Mun gani a wurare da dama sojoji suna ba al'umma haƙuri, suna cewa ku bi a hankali, ku bi a hankali, ku bi a hankali. Akwai inda aka nuno tankar su ma 'yan gari sun hau. Ba sa duka, ba sa komai. Kaga wannan mu'amala ta yi kyau. Da ko ficewa suke ba ka da ka gansu masu soja ko su ganka.
Saboda ana ganin suna da zafi ko kuma za su iya ɗaukar mataki kowane iri akan mutum.
Eh mana, to yanzu sai ya kasance soja, alhamdulillah, za ka ga fa soja yana tafsir. Kaga ci gaba ne. Da kawai mu gani muke soja kawai aikinsa yaƙi, kashewa. Ko ba haka ba? Ashe shi ma yana da dokoki da ya kamata a ce an bi su. Kaga wannan abin da suka yi, ayar doka aka karanta. Ayar doka aka karanta, ga tanade-tanaden da doka ta yi.
Kuma ga shi hukuncin da ya kamata a ce an yanke.
To waɗannan da suka zo na Nijar da suka yi juyin mulki suka nuna talaka tare suke da shi. Kaga wani ya yarda, wani bai yarda ba. To wanda bai yarda ba ma, kaga 100% ba za a ce ba kowa na bin su yana son su. Tunda waɗannan su sun nuna gashi waɗannan taran. Ko ba haka ba?
Kuma ka ga su ma suna da magoya bayansu.
To su ma suna da magoya bayan su. Amma shi a abun nan za ka ɗora sikeli na adalci, na ilimi, na hankali. Idan ka samu rinjaye, rinjaye suna abin kirki, sai ka yi can.
Sai kai can.
Ko ba haka ba? To kuma rinjaye ko da su suka fi yawa abin tsiya suke yi, kar da ka bi su. To haƙiƙanin gaskiya al'ummar Nijar, talakan Nijar kaso mafi rinjaye suna gamsuwa da abin da sojojin nan suke yi. Tsare-tsaren da suka zo da su tun daga tsaron ƙasa da tsarin mulki da yadda ake naɗa al'umma suna shiga cikin gwamnatin farar hula kansu.
Kaga misali Prime Minister na ƙasar ai farar hula ne.
Wanda ana nema dai a tafi kamar gwamnatin haɗaka.
Haɗaka ce ma, amma saboda yanayi na tsaro da gwamnoni da masu riƙe da mukamai a ƙananan hukumomi da sauransu, to sai a kai jami'an tsaro. Saboda a tabbatarwa da al'umma ana so a tsare su. Ka gani wai menene talaka yake barazana ta tsaro?
Kuma musamman yadda ake samun barazana ta rashin tsaro, eh.
Yammacin ƙasar ya fi yawa da gabashin ƙasar. Yanki da ya iyaka da ƙasashen Mali da Burkina Faso, da yanki da ya iyaka da Chadi da Najeriya. Da can arewaci inda da an taɓa tawaye, iyaka da Algeria da Libya. Ka san Nijar a zagaye take da ƙasashe har bakwai. To tsakiyar ƙasar yana da zaman lafiya. Ba za ku taɓa ba zama cikin kwanciyar hankali sai kun taimaki junanku. Duk wannan abin da ake da ɗan gari akan ci gari.
Tabbas.
To wannan shine gwamnatin take so ta hana. Yanzu ko wannan yawan yawuce-yawucen ma na 'yan Nijar, ba mamaki wata rana ka laluba ka ji ba na Najeriya. Gwamnatin ta fito da tsare-tsare na yadda ɗan Nijar zai koma Nijar ya zauna cikin aminci.
Na'am. To ai kamar kai yanzu gashi ka kafu a Najeriya.
Ban taɓa ba tabbatar maka da cewar Ai in ka kafu wata rana kuma idan ƙaddarar ta zo za ka koma, za ka iya tumɓuke inda zai tumɓuku ka koma.
Yawwa, amma kaga akwai inda zai
Akwai inda zai zauna, gari baya zubewa ya kwasu daidai, ko ba haka ba?
Haka.
To al'ummar Nijar na faɗa maka kaso mafi rinjaye noma, kiwo da sana'o'i haka daban-daban suka raja'a a kansu. Gwamnatin nan ta zo da tsari na taimaka manoma, noma kuma kala biyu, da na damuna da na rani.
Wanda
Yanzu tuni harkar kaka da ake yanzu ta zo da tsarin sayan amfanin gona ga talakawa da daraja.
Wanda kuma ƙila an fara.
Ba sai an fita da shi ba wata ƙasa an sayar. Gwamnati ta za ta saya ta ajiye a rumbun tsimi nata, ta yi wa talaka tanadin damuna, da damuna kuma ta fito da shi ta sayar da shi cikin farashi mai rahusa, kamar yanzu yadda ta karya farashin abinci, ta rage farashi a asibiti.
Ya zama cewa misali mutum zai samu abinci da sauƙi, kiwon lafiya ma da sauƙi.
Kiwon lafiya shi ne ma inda aka fi ba ƙarfi sosai yanzu. Saboda yanzu da za ka je asibitin gwamnati a matsayinka na ɗan Nijar, a rubuta ma maganin jika 100, gwamnati ta yi doka jika 50 za ka biya. Komin ƙauyancinka ba za ka zo ba daga lungu daga ƙauye wani likita a cikin birni ya buɗe ma ido sai ka ce a sojoji sun ce kaza.
Kuma ka ga kafafen yaɗa labarai suna ta yaɗawa.
To dole zai shiga taitayinsa. An yaɗa duniya ta zan gari ɗaya yanzu gashi nan kana zaune shi kanka sai ya nuna maka.
Ya ce gashi gashi.
Gashi gashi kaza aka yi.
Kuma musamman ma bayanai irin wannan da talakawa ke buƙatar su samu.
Ƙwarai kuwa.
To kaga dole irin waɗannan bayanai za su yi saurin yaɗuwa.
Eh. Yawwa.
Eh.
To kaga fannin abinci da ake shigo da shi daga waje, gwamnati ta rage masa farashi. Kamar tallafi da ake.
Wato su An sa subsidy kenan a harkar abinci.
An sa subsidy. An saka. Haka ɓangaren wutar lantarki suna ta ƙoƙari a kai. Suna ta ƙoƙari a kai yadda dai talaka zai ji wai akwai gwamnatin.
Aƙalla tunda dama in aka samu abubuwan nan guda uku, aka samar da abinci, aka sauƙaƙa harkar lafiya, aka samar da wutar lantarki, kaga masana'antu za su fito a yi abubuwa da dama.
Wannan tsaron Ƙwarai kuwa. To shine sai talaka yake jin daɗi. Ka san babban baƙin cikin talaka a ƙasa ba wai ka nuna masa kai mai mulki ba ne, ya san kai mai mulki ne. To ka nuna masa shi ba mutum ba ne, ya fi ba shi haushi. A mare ka a hana ka kuka. Amma ka san kana da hukuma idan an take maka haƙƙi za ka je ka faɗa a saurare ka, to me laifin wannan hukumar?
A ƙarshe.
Amma idan aka faɗi gaskiya wani sai ga ɓangaranci aka ɗauka. Wani abun duk baya yiwuwa sai mutum ya san Allah kuma ya so Allah ya ji tsoron Allah, inda ya ga gaskiya ya bayyana ta, inda ya ga rashin gaskiya ya kauce. Talakawa bakin gwargwado suna gamsuwa da aikin da sojojin nan suke a jamhuriyar Nijar.
To a ƙarshe Malam Muhammad Sa'id na kan ce ya kake ganin alaƙa tsakanin 'yan Najeriya da kuma 'yan Nijar biyo bayan sassauta doka da aka saka ta rufe boda tsakanin Najeriya da Nijar, ko kuma in ce ma buɗe bodar da aka yi aka ba da dama kowa ya shigo kamar yadda aka saba a baya?
Na'am.
Ya alaƙa ke kasancewa a yanzu tunda kwanan nan ka yi wannan tafiya?
To, wannan alaƙa tsakanin 'yan Nijar da 'yan Najeriya, musamman ma arewacin Najeriya, Alaƙa ce mai ƙarfin gaske. Rufe bodan nan kala biyu ne. Akwai na hukuma da ta yi, ko ba haka ba?
Haka.
Sannan akwai na al'umma. Matarka tana Najeriya, kana Nijar, don Allah za a hana ka zo wurinta?
Ba zai yiwu ba.
Mahaifiyarka tana Nijar, mahaifinka yana Najeriya, za a hana ka zuwa? Duk da haka ina yaba wa jami'an tsaro, musamman ma hukumomin shige da fice na iyaka.
Wato hukumar immigration.
Ba su taɓa ba yadda aka nuna musu Nijar da Najeriya ba ɗaya ba ne. Bakin boda akwai soja, akwai immigration officers, akwai 'yan sanda, akwai DSS da sauran wasu jami'an tsaro, akwai masu kula da kiwon lafiya. Wallahi sun girmama 'yan uwantaka. Inda dokar take, inda baka santa ba za a nuna maka. Inda ka taka za a hukunta ka. To shi talaka yana da taurin kai wani lokaci. Ya iya taka doka baya son hukunci. Kiran da zan yi a nan shine hukumomi su yi ƙoƙari a yadda suke yi na da, su riƙa wayar da kawunan talaka akan doka. Talaka yana son bin doka bai santa ba.
Saboda haka idan aka ce ga doka, ana so ka kai biyayya ga doka, idan baka santa ba babu yadda za ka yi mata biyayya.
Kuma komin wayewarka idan baka san ba doka ka bi ta. Eh. To, to matsalar da ake samu kenan. Wani har ga Allah bai san ba dokar ne. Musamman dai mutumin Nijar da ya saba da horo na doka a Nijar, ya zo wata ƙasa ƙoƙari yake ya san dokar ya bi ta ya zauna lafiya.
Saboda ya san illar rashin
To kuma yanzu 'yan Najeriya da yanzu abubuwa suka canja. Wallahi bana idan na yanzu da za a ban kujerar Makka in faɗi adadin 'yan Najeriya da na gani a cikin Nijar da waɗanda nawa hanya suka shiga Nijar domin neman kyautaci na rayuwa, wallahi ban san ba adadinsu.
Saboda alaƙa da ke tsakani.
Yanzu da alaƙa da ke tsakani kuma da asiri da yake tonuwa na rayuwa. Duk mutumin da ya waye ya san idan ka ji zafi a nan za ka iya komawa can ka samu sauƙi. Mafi yawanmu da muke Nijar da kake ganin mu a nan da sauran ƙasashe, ai ba daɗi bai kama mu ma.
Dole ce.
Dole ce da ka zo ɗin kuma ƙaddara ce.
Kuma Kuma kamar abin da kake cewa wai yunwa yayinta ake yi.
To yanzu Yanzu ana yayin yunwa wanda yake yanzu idan ka samu jaka ɗaya ta Nijar wanda yake a can za ka ci abinci da rana ka ci da dare. To idan ka canja ta a Najeriya za a baka 2,700. A wannan halin da ake ciki kai mai ƙaramin ƙarfi ba za ka yarda ba ka ci abincin 2,700.
Ba za ka yarda ba.
Sai ka je ka samu wani ɗan sauƙi sauƙi ka ci na 600, ka ci na 600, 1,200. Kashe gari kana da 1,500.
Nan ma ka ci gaba da mamarawa.
To idan suka 'yan Najeriya da ke ƙwararru ne wajen kasuwanci da hikima. Idan ka tafi nan kusa kusa zan ɗauka Maraɗi da Damagaram. Ko ina akwai su har Agadas, har Difa ko ina. Su dama ba su taɓa ba cewa Nijar da Najeriya ba abu ɗaya ba ne. Wannan makiran Turawan su ne suke ƙara haɗa suna cewa ba ɗaya ba ne. Kuma ni na san ɗaya ne, kai ka san ɗaya ne.
Wato akwai dangantaka kyakkyawa.
To shi annamimi masu iya magana suka ce ko ɗakin mahaifiyar mutum ya shiga wallahi sai ya haɗa su.
In yana so ya shiga. To Allah ya kyauta.
Haka kawai mutum ya ga mahaifiyarsa tana masa fushi ko shi yana mata fushi. Allah ya raba mu da wannan masifa ta maƙiya.
Amin, amin. To madalla Malam Muhammad Sani nakan ce ina ganin a nan za mu taƙaita a wannan tattaunawa tamu dangane da wannan hukunci na gwamnatin mulkin soji na jamhuriyar Nijar.
Masha Allah.
Da fatan wannan shiri ya amfanar, kuma masu sauraro da suke tambayar wai ya aka yi ne, su wane ne aka cirewa izinin zama a jamhuriyar Nijar, yanzu an ilmanta a kai kuma an fahimci cewa cin amanar ƙasa ba abu ne wanda zai ɗore ba, kuma akwai lokacin da hukumomi za su iya waigowa domin ganin an ɗauki mataki. Mu ci gaba da zama lafiya. Malam Muhammad Said nakan ce muna godiya da aka samu damar kasancewa da mu.
To na gode sosai.
A huta lafiya.